Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano na 16 kuma tsohon gwamnan CBN Muhammad Sanusi na biyu ya yi jawabi na musamman a taron kasuwanci na ƙasa da ƙasa a Lagos. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dawa. Mai martaba Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu zai yi jawabi ne na musamman a taron kasuwanci na ƙasa da ƙasa a jihar Lagos. Sashin kasuwanci na ƙungiyar lauyoyin Najeriya NBA SBL ne ta shirya wannan gagarumin taro a birnin Lagos da ke kudu maso yamma. A ranar Laraba 2 ga watan Yuni, Khalifa Muhammad Sanusi na biyu zai gabatar da jawabi na musamman a wannan taro kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Taken taron na bana shine makomar dokokin kasuwanci a wannan zamani na fasahar AL, wato yadda dokokin kasuwanci za su ci gaba da tafiya a duniya ta fasahar kere-kere da kara tasiri. A cewar kwamitin da ta shirya taron, fiye da lauyoyi 1,000 daga sassa daban-daban na duniya da ake sa ran za su hallara a Lagos domin wannan taro na shekara-shekara. Wannan dai shine karo na 19 a jerin taron dokokin kasuwanci na ƙasa da ƙasa da ƙungiyar NBA SBL ke shiryawa. Za a gudanar taron ne a babban ɗakin taro na Harbour Point da ke Victoria Island a jihar Lagos. Ana sa ran manyan masana daga sassa daban-daban, ciki har da lauyoyi, shugabannin kamfanoni da kwararru a harkar kasuwanci, za ta tattauna batutuwa da suka shafi dokokin kasuwanci a duniya da Najeriya. MS Solita Peter, shugaban kwamitin shirya taron, ta shaidawa manema labarai a Lagos cewa an shirya taron ne domin karawa juna sani tsakanin masana da shugabannin kasuwanci game da ƙalubale da ke gaban dokokin kasuwanci. Masu shirya taron sun gayyaci Muhammad Sanusi na biyu a matsayin babban bako mai jawabi saboda iliminsa a harkar tattalin arziki, kasuwanci da shugabanci da kuma irin gudumawa da yake bayarwa a fagen ci gaban Najeriya da Afirka. Muhammad Sanusi na biyu dai ya kasance tsohon gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN kafin naɗa shi matsayin sarkin Kano. Taron zai yi nazari kan yadda dokokin kasuwanci za su iya daidaito da fasahohi kamar AL, blockchain da sauran ci gaba da ke sauya yadda ake gudanar da kasuwanci a duniya, kamar yadda rahoton Business Desk ya rawaito. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.